Wato dabbar da kuka yanka ba ko jininta shine yake kaiwa ga Allah, a'a, takawar da kuka yi, takawar ku ita ce za ta kai ga Allah subhanahu wataala. Kuma mu sani ba kowace dabba ce take yi ba, sai dabbar da take ta kubuta daga abubuwa guda huɗu. Kar ta zama al'arja, wato kar ta zama gurguwa da gurguntakarta ta bayyana, in tana tafiya za a ga alamar lalle wannan gurguwa ce, ba ta tafiya daidai. Haka nan banda mai ido ɗaya, ballantana kuma makauniya. Haka nan banda mara lafiyar da rashin lafiyar ta bayyana, banda kuma wacce take wato ramammiya wadda ramatta ta bayyana. Waɗannan duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sa layya. Wanda ya yi layya da dabbar da ta cika take lafiyayya, babu shakka wannan yana daga cikin waɗanda suka fi samun ladan layyarsu. Da yawa daga cikin wasu daga cikin malamai sun fassara faɗar Allah wa zalika wa man yu'azzim sha'air zalika wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairun lahu 'inda rabbih, zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, cewa ana nufin abin layya ya zamana an kiwata shi, ya kiba, yayi bulbul, yayi mai, kuma ya zanto lafiyayye. Babu shakka wannan yana daga cikin takawa. Saboda haka dan dabba kunnanta ya huje ko ya ɗan gutsire ko ya ɗan yanke ko jelarta ta ɗan yanke, wannan duk baya hana a yi layya da ita. Ko rabin ƙahonta ya tafi ko guda ɗaya ya tafi, wannan baya hana a yi layya da ita. Sai dai idan ya zanto gurin yana jini yadda zai zama kamar rashin lafiya, to wannan ba a layya da ita. Amma dan wanda ya kare ya bushe ya ta warke ko kuma aka samu huji a cikin kunnanta, wannan baya hana a yi layya da ita.